Wannan kenan. Ka gani, wajabar al'abun majanunata, shi uba ya tilasti 'yarsa wadda take mahaukaciya akan ya aurar da ita. An gane ko? Zai tilasce ta akan ya aurar da ita. Walau wal bikira, haka kuma uba ya tilasci 'yarshi budurwa wadda take budurwa akan ta aure. Walau anisa, ko da anisa ce wadda take ta ɗebe kewa. Abinda ake ce ma anisa, ta yi karatu, ta yi boko, ta yi primary, ta yi secondary, ta yi NCE, ta zama babba, wata 'yar siyasa. To inda ta taɓa yin aure ba, ubanta zai tilasce ta akan ya ɗaura mata aure. Za ka ce yaran nan su daina mana surutu. Zai tilasce ta akan ya ɗaura mata aure. To da aka ce nan uba zai tilasce ta ya ɗaura mata aure, saboda a lokacin ta fi wayo, ta fi shi wayo ma. Illa likakasiyin, sai dai ga wurin dandakakke. Nan uba ba zai ce zai tilasce shi ya ɗaura mata aure da mutumin da yake dandakakke ne, bai iya saduwa da ita, ko da budurwa ce wanda yake da iko a kanta, ba zai ba. Domin ko wanda bai da maraina, dan ba zai iya yin mani ba balle a yau, shi kuma wancan ba zai iya saduwa da ita ba. To nan ba zai ce zai tilasta ta ya ɗaura mata aure ba. Alal asahi, a bisa ingantaccen zance wurin Malam Baji. Malam Baji ya faɗi haka cewa ba za a tilasti yarinya a ɗaura mata aure ga mutumin da yake dandakakke ba. An gane ko? Wannan wasu yi ba haka nan bajawara, uba zai tilace ta ya ɗaura mata aure in sagurat, idan ta zamo ita ƙarama ce yarinya. Ka gane ko? Bazawara ce amma mata auren wuri, sai mijinta ya sake ta tun kafin ta balaga ma. To da ta dawo gidan mijin iyayen nata bata balaga ba, ga ta a bazawara, to uban zai iya tilasta ta ya ɗaura mata aure. Amma in ta zo ta balaga a gidan uban, to nan ba zai tilasce ta ba. Duk da lokacin da aka sake ta bata riga ta balaga ba. To amma da ta zo ta balaga, nan uba ba zai tilasce ta ya ɗaura mata aure ba. Ka gane ko? Au bi arilin, to ko kuma ita wannan haka shi ma uba ba zai tilasti yashi ya ɗaura mata aure ba inda ta balaga bi arilin, da abin da yake arili. An gane ko? Yawwa, mene abin da yake arili? Ta ita ba taɓa yin aure ba, amma ta zama bajawara ta dalilin dariya. Yawan dariya na sa mace zama budurwa bazawara, ko tsallake kunya. Ka gane ko? Ko ɗaukan ƙaton ruwa. Mace a riƙa ɗora mai badu yarinya ƙaton tarbi na ruwa, tana ɗaukan kaya babba, shi ma kan sa yarinya ƙarama ta zama budurwa. To nan ma uba a nan ba zai cece ta ba. Shine kaji ya ce awo bi arilin, nan zai cilice ta kai, zai cilice ta duk akan waɗannan abubuwa. Shi uba zai cilice ya inda take budurwa ce amma ta zama bazawara da ɗaukan kaya, ko yawan dariya, ko tsallake kunya, ko kuma ta zama bazawara da tsallake ice da sauransu haka. To duk uba zai cilice ya ɗaura mata aure a nan. Au bi haramin, ko ita wannan ya ta zama budurwa ne da haramu, da zina. Ka gane ko? To da ta zama bazawara da zina, tana ta zina, ta je can ta zina, ta je can ta zina, sai ta zama bazawara. To nan ma uba zai cilice ta ya ɗaura mata aure. Duk gashi mafiyan yara zaka gani wata ma ta yi cikin shege a gidansu, ta yi 'ya'ya biyu. To amma duka duk da haka, tunda a matsayin budurwa ne ba ɗaura mata aure na sunna ba, ka gane ko, uba zai tilace ta ya ɗaura mata aure da kowa yake so. Shine wajabarar abu. Duk uba zai tilace sai ɗaura masa aure a nan da duk wanda yake so, sai dai ga dandakakke da kaji malam ya bayani, shi ne kadai wannan. Wannan kenan. Shine abi harami din. Ka gane ko? Ko kuma da ƙwace, ta zan bazawara ne da ƙwace, kamar yadda barayi suke yi haka, sai su zo gari su kwashe mata, sai su kwashe wata budurwa suka tafi ita daji, suka je suka mata fyaɗe har ta haihu ta dawo. To nan ma uba waje bar har abu, uba yana da ikon da zai iya tilasta ta. Kaga dai ta zama kamar bazawara, amma tunda ba ɗaura mata aure da aure ingantacce ba, duka uba zai iya tilasta ta a wajen. Shine kaji ya ce au bi haramin ɗin nan. Au bi haramin ɗin nan ya ɗauko zina, ta zama bazawara da zina, ta zama bazawara da ƙwace, barayi suka zo suka ƙwace ta, suka kamar yadda ake yi aje a yi ta zinace zinace da mata. To a nan wajen duka uba zai ɗaura cilice ta ɗaura mata aure. An gane ko? In lam tukarrir zina, idan ya zamanto cewa to amma nan zai tilasce ta idan bata in bata maimaita zinan ba fa. Ka gane ko? To ana ganin nan ba zai tilasce ta ba, amma idan tana ta maimaita zinan, to nan ba zai ci uba ba zai tilasce shi akan ɗaura mata aure ba. Ka fahimta? Yarinya ce take ta zina, ta je ta zina, ta je ta zina, ta je ta zina.
To he ta zama zina ya zama kamar sana'anta. To ana ganin nan uba zai tilasce ta ɗora mata aure da kowa irin yake so, ko ba zai, ko bai da iko akan haka. An gane ko? Tawilani, fassarar malamai guda biyu. Wasu malamai suka ce ana ganin zai iya tilastar ta ya ɗora mata aure da kowaye, ko kuma ana ganin ba zai iya ba. Abin da yasa aka ce ba zai ba dama, to wanda ta saba zina ko da lokaci, idan ba ɗora mata aure da wanda take so ba, ba za ta daina yin zinan ba. An gane ko? Wasu malaman kuma suka ce a ko da ta riga ta zama zina ya zama ɗabi'a ta aƙidanta, zai iya ɗora mata aure da kowaye ne in dai budurwa ce, yana da wannan daman. La bi fasidin wa in safihatin. An gane ko? Wannan kenan. La bi fasidin, banda inda bazawara balagagga, an gane ko, ta zama bazawara ne da aure wanda yake fasidin lalatacce. To na ana ganin uba zai iya tilastanta ya dora mata aure ko zai dora mata aure ba. Ka gane ko? La bi fasidin, banda inda mace ta zama bazawara balagagga da aure wanda yake lalatacce. Misali, mace ce ka aure, mutum ya aure ta, sai aka gane cewa ai bayan sun yi kwana aure ya ja kwanta da ita, ila ma sun haihu, sai aka gane ashe sun sha nono ɗaya da ita. To kaga wannan auren lalatacce ne, za a ɓata shi. Ko kuma aka gane cewa ashe ƙanuwar shi ce ba a sani ba, sai daga baya sai aka gane ashe ƙanuwar shi yake aure, ubansu ɗaya. Kamar irin mutane da suke aure aure, mutum ya je can garin ya aure ya sanya rabar mace, ya je can ya aure, ya ƙyale ta da yaya. Ana nan ɗan shi ne sai tashi ya girma, sai ya je garin da uban ya taɓa zama, sai ya ga wata yarinya sai ya aura, sai ya kawo ta gida. Bayan sai abin ganin sai da ƙarfi aka yi tafiya aka je, sai ya ce, aka ce ina kai aure, sai ya ce a Maiduguri a unguwa kaza. Sai aka bincike aka ai aka ce mai ai baban ka ma taɓa zama a unguwa kaza, ya ma taɓa yin aure. Da aka ta bin diddigi, da aka ta bin diddigi, sai aka gane ashe wannan yarinya da ya aura kanuwar shi ce, bai sani ba. To nan kaga aure ya lalace tunda kanuwar shi ce yake aure. Ko kuma to a nan da auren ya mutu, kaga ta riga ta zama bazawara. To amma bazawara ta zama ba da aure ingantacce ba, da aure lalatacce ne, tunda daman kanuwar shi ne, daman tunda aka auren ba mai kyau ba ne, sashi sani ne ba a yi ba. To a nan da ta dawo, uba zai tilasce ta ya ɗora mata aure ita wannan ya da duk mutumin da yake so, ko bai da dama tunda ta riga ta zama bazawara, ko bai da dama. Kana fahimtar karatun? Na biyu kenan. Ko kuma a'a, ya aure ta ne da sadaki aka yi, ashe sadakin bai kai rubu'in dinari ba, sai aka zo aka ɓata auren. Da aka zo aka ɓata auren, ta dawo gidan uban. To uban yana da dama da zai iya ɗora mata aure da kowane miji da yake so, ko bai da dama. Ka fahimci nan ana magana akan mace da uba zai tilasce ta ya ɗora mata aure ko ta ko ta so, yana da daman da zai wannan. Shine ake lissafi. Kaga budurwa, ya lissafo maka budurwa ko da ta yi jami'a, duk ilimin ta, ko mun digirin da ta yi, in dai ba taɓa ɗaura aure, in dai ba taɓa ɗaura mata aure ba, uba na damar da zai aure da ta duk wanda yake so. Sai dai wannan inda da kakke ne, mutumin da bai da zakari, shine nan uba bai da dama ya ɗaura mata aure da shi. To shine yake lissafo, kaga bazawara ba ta daga cikin wanda uba zai tilasce ta ya ɗaura mata aure. To amma shine yake lissafo maka mutanen matan da suka zama bazawara amma ba da aure ingantacce ba, su za a iya tilastar su. Mace ta zama bazawara da zina, za a tilasce ta ɗaura mata aure? Ka ganin ya ce tawila ne. Na biyu, mace ta zama bazawara da barayi suka zo suka ƙwace, suka zo garin suka ƙwace, suka kwashi mata suka tafi da su daji, suka yi ta lalata da su har ta haihu, aka da ita gari da ɗanta. To nan ma kaga a matsayin budurwa take tunda ba ɗora mata aure ba, duk da dai ga ta haihu. To a nan uba zai tilasce ta ɗora mata aure da wanda yake so ko ba zai ba, tunda ta riga ta zama yanzu kamar bazawara. Ka gane? Kana fahimta kafin? To duk maganar da ake kenan a nan. Wannan kenan. To shine kaji ya ce labi fasirin wa in safihatan wa bikiran rushidat. Wa in safihatan, kai ko da doluwa ce, mutum ne yake da irin inda aka ganta sahu wannan soko soko nan wanda ba ta da wayo ɗin nan, ka gane ko? To irin wannan zai ɗaura mata aure ko da ba ta so, ka gane? Amma shi zai jibalci wulayan auren tun daga dukiya da wannan, ka gane ko? Wannan kenan. Wa bikiran rushidat, yawa uba ba zai tilasci shi ba, ka gane ko? Ya ɗora mata aure ta zo da ta shirya, an gane ko? Wannan kenan. Da mace ce take ba ta ji, tana yawace yawace, zinace zinace da sauransu, ta fi ƙarfin uban ma. Ka san akwai irin matan da suke yin haka, su fi ƙarfin uban su ma su bar gida su je su ta yawon iskanci, suna can a hotel. Ana nan ana nan, ta yi shekarun ta wurin 10 tana yawon iskancin ta, duk dai budurwa ce, kai dai uban bai taɓa ɗaura mata aure ba. To ana nan ana nan, bayan shekaru sai ta dawo. To ta dawo gida sai ta shirya, uban sai ga alamar ta shirya. To ka gane ita dai ko ta shirya, ta riga ta san duniya, ba abin da ta sani a duniya ba, sai dai shirya a zuciya. To uban zai iya tilastanta akan haka ya ɗaura mata aure duk wanda yake so, kuma zai iya ba.
Ka gane ko? Wannan shine yake magana. Wa qamar bi baitaha sanatan, haka kuma uba ba zai tilasci ya ya ɗaura mata aure ba, ya budurwa da ta zauna a ɗakin mijinta shekara ɗaya sannan ta fito. Ka gane ko? Kuma mijin ko da bai kwanta da ita ba. Mace ce ta yi aure, sai aka kwanta ta gidan mijin shekara ɗaya, kamar da aka sakwata nan suna yi. To misali, mutum sai ya ɗauri mace, uban shi ya ɗaura mai aure a ita arewa. Da aka ɗaura mai aure da ita a arewa, sai ya zamanto cewa shi yana nan yana neman kuɗi wurin kudu. Sai da shekara ɗaya tana ɗaki gidan shi, ɗakin shi, amma shi bai ma kuma ya ja kwanta da ita ba. Ana nan, ana nan, sai yake daga nan ma ya rubuta takarda, shi ya ce shi ya sake ta. To ita kuma gidan iyayenta. To ubanta zai iya tilastan ta ya ɗaura mata aure da wani koko a'a ba za ta tilasta ta ba? Abin da ya sa ka ja faɗa haka, to ai ba ta kwanta da ita ba. Ai kwanta da ita mu da mijin yayi shine mai da ita bazaura. To mijin bai kwanta da ita ba, balle ta zama bazaura. To amma kuma an ɗaura mata aure, kuma da ɗaure na halas. To shi yasa yake maka bayani. To a nan ma uba na da iko ko bai da iko? To sai mu tsaya a nan wajejen.
In karatu.
Eh, wannan kenan. Shi shine ko? Yawa, an karat. Kuma ita ta inkarin cewa bai kwanta da ita ba mijin.
To, alhamdulillah.
Ka gane ko? Saboda haka ana ganin ba zai iya tilastanta ba uba ya ɗaura mata aure. Wannan kenan. Allah ya sa dace.